Da ku a cikin shirinmu na Muleka Kudu, wanda MD Hausa TV Abuja tare da Sirrin Kasuwa TV Abuja ke gabatar muku da shi, wanda ni Hafsat Faruk za ku kasance da ni a cikin shirin. A koda yaushe wannan shirin yana tattaunawa da mashahuran mutane wanda sunansu ya yi suna a duniya da ma manyan 'yan kasuwa, masu sana'ar gwangwan fawa, fataucin gwari da ma sauran masu sana'u. Wannan shirin namu ya samu nasarar shigowa wannan kasuwa, wannan kamfani mai albarka, wato BUA, da ke garin Port Harcourt, jihar Rivers State, inda za mu tattauna da
Adamu Idris.
Adamu Idris, wato chairman a ɓangaren shi. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji cikakken sunanka.
Adamu Idris, ciyaman na 'yan kamfanin BUA da Olam.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihin ka da ma ta aka yi aka fara wannan kasuwanci.
To, shi dai wannan kasuwa, kamar yadda kuka faɗa, kuka tambaya, kamisho dai shine kasuwan, amma dai in ce dai akwai transport dai a taƙaice, don kamisho wa transport. To, yanda aka fara dai, mu haifaffu ne a nan gari na Fatakwal, kuma mun fara ne da wasu masu gidanmu tun muna yara har mu ma muka zama masu gidan kanmu, har dai mutane suka ce to ya kamata mu sa ƙungiya, muka aƙalla muka sa matsayi dai na kamar a ce dai ƙungiya, har ya kai ga mataki aka ce to ya kamata na zama mai wakiltar ƙungiya kamar ciyaman kenan. To, yanzu dai ni ne ciyaman mai wakiltar nan gurin gaba ɗaya. To, shine dai takaitaccen bayanin da zan iya badawa kamar Kamfani.
Tarihin kamfani. Sannan kana da naka na kamfanin ka ko kuma?
Eh, ina da nawa kamfanin kaina.
Za mu so mu ji sunan kamfanin ka da kuma ta ya aka yi aka yi.
To, kamfanina sunan shi Alkhairi Global. Alkhairi Global dai ya samu suna ne daga cewa mahaifiyata sunanta Alkhairi. Na ce to bari in buɗe ƙungiya daga matsayin da sunan Alkhairi Global. To, ƙungiyar da ya samu yanda ya kafu, mun fara ne daga mota, tun ƙananan mota muka fara har kawo da babban mota, kuma muna siyan kaya a kamfani duk makamancin haka. To, kin ga ƙungiya har kamfani ta kafu, yanzu dai kamfani sunanta Alkhairi Global.
Alkhairi Global. Za mu so mu ji nau'in kayayyakin da kuke gudanarwa a wannan kamfani.
Eh to, kamfani na gaba ɗaya dai abin da nake gudanarwa, na farko dai mun fara daga siminti, muna harkan dusa, muna harkan real estate, muna harkan taliya da sauransu.
Ta ku suka yi na kamar cin zarafin direbobin su, wani ƙoƙari ƙungiyar ku take na kare haƙƙin wanda kuke shugabanta?
Ya kamar dai wanda direbobi ke complain kamar na jihar Rivers misali, ka san inda muke sana'o'inmu nan za mu abin nan akai. Kamar dai yanda direbobi ke ƙorafi, ƙorafe-ƙorafe ke kawo mu, iya ƙoƙari da yake ƙungiya ne wannan da muna haɗe da wasu ƙungiyoyi kamar General Goods Transport, muna haɗe da su da kamar wasu ma da yawa haka. To gaskiya ƙorafe-ƙorafe yana zuwa, amma gaskiya duk wasu ƙorafe-ƙorafe muna ƙoƙarin daƙile ta kamar yadda ƙorafe-ƙorafen ke zuwa. Amma dai mu ma muna ƙoƙarin mu kai ga matakin da mu ma za mu kai ƙorafinmu. Don in an kawo mana ƙorafi, dole ne mu kai ƙorafi mu ma. Muna ƙoƙarin mu kai ƙorafi ga inda suka fi mu, kuma su ma in mun kai ƙorafi suna amanna da ƙorafin kuma suna ba mu goyon baya a kai.
Wani irin tarihi da ci gaba kuke so ka bawa wannan sana'a ta ku a wannan shashi na
Eh to, wannan sana'a tamu, abu na farko daga ciki yana buƙatar amana. In kana da amana a wannan kasuwanci namu, dama kasuwa, duk kasuwa dai a taƙaice akwai gaskiya cikinta. Abin da ya kamata mu bari, ko in ce tarihi da ya kamata ka bari kan wannan sana'a tamu, shine riƙon gaskiya da amana. In ka riƙe gaskiya da amana, duk abin da kake so, ba ma wannan kasuwa namu ba, ko ma menene, in dai ka riƙe gaskiya da amana, za ka ga Tasiri a lamarinka insha Allah.
Mun kai ƙarshen shirin nan na sha'awar mu'amalantar wannan kamfani. Akwai hanyoyin da zai wurin samun sa?
To, insha Allah hanyoyin da ya kamata ya bi shine ai daga misali hanyoyin da ya kamata ya sha'awa yana bi yana son wannan, akwai zuwa nan ya ga, don kafin ka fara mu'amala da wuri sai ka san me ake yi, kuma sai ka san su waye a gurin, ya suke, ya lamarin su yake. Ba za ka fara mu'amala da mutum baka san shi ba ko kuma kawai ka faɗa ba. Dole ne ya kamata ka zo nan ka san, ko kuma kana da contact namu, ka bibiye mu, ka san meye a ciki, ka bibiye kasuwar kafin ka fara insha Allah.
Ranka ya daɗe, hanyar procedure ɗin da mutum zai bi.
Number waya da address.
Ok, kamar number waya misali za ka iya sa 08034184948.
Mun gode.
08034184948.
Mun gode.
Address.
Address nan Azikiwe, number 3 Azikiwe Road, Port Harcourt.